Force armée nigérienne! Force armée nigérienne! C'est vous le pays! Force armée nigérienne! Force armée nigérienne!
Oui! Force armée nigérienne!
Oui! Force armée nigérienne!
Vive l'armée nigérienne!
Vive!
Vive l'armée nigérienne!
Vive Tiani!
Vive l'armée nigérienne!
Vive Tiani!
Vive l'armée nigérienne!
Vive!
Vive!
Vive! Vive!
Vive l'armée nigérienne!
Vive!
Vive l'armée nigérienne!
Vive!
Alhamdulillahi, sai mu ce wannan ziyarce-ziyarce na shugaban kasa na Général d'armée Abdourahamane Tiani, mu nan Ayir mun yi farin ciki sosai da zuwan shi, domin gaskiya mun jinjina mishi, kuma wannan zuwa duk al'umma ta ji daɗin shi. Shi yasa kuka gani a ko'ina mutane sasse suke su ga wannan babbar ranar da wannan bawan Allah da ya yi niyya akan zai kawo ziyara a nan jihar Agadez. Kuma bai tsaya nan kaɗai ba, zai je har Arlit. Shine abin mamaki na mutanen Ayir, saboda kowa ya san yadda hayya take ciki. Ya koyi niyya, bai doko jirgi ba, ya biyo ta, ya gwada ma al'umma ya san menene Nijar take ciki. A réalité magana ce. To, mu kuma za mu ce mishi Ubangijin Allah gurin da ke gare shi ya cika mishi. Kuma a cikin tarihin Nijar, a gaskiya tun zamanin Kountché 86 an ka samu jarumin da ya yi kasa ya bi ya yi voie terrestre, ina tsammanin 86, ya ga al'umma, al'umma kuma ta gan shi. Sai Kountché kuma sai yau Général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi doki wannan kuma exemple kin. Za mu ta yi shi addu'a, za mu kuma goya mai baya, insha Allahu, domin kasanmu ta kwanta lahiya, kuma mu neman ma kasanmu alheri. Duka dai wanda zai ga da niyyar kawo alheri cikin ƙasa, Allah ya kama mishi. Kuma Allah ya sa wannan taye-taye da yake yi ya kammala shi lahiya, ya yi tournée shi lahiya, ya ga al'umma lahiya, kuma ya koma cikin iyalan shi lahiya.